Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kaftin Abbas. Wannan marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda lokacin da ya koma gida sai ya tarar da ita har ta yi masa abinci mai ɗan sauƙi. Tuwon semo ta da miyar egusi. Sosai yake yabawa da ƙoƙarinta ta wannan fannin. Domin shi kaɗai ya san yadda yake ji a duk lokacin da ya tarar ta tanadar masa abinci ko da kowane iri ne. Sosai yake appreciating don ya fahimci ba ta wasa da abincinsa. Musamman ma da ta san cewa baya cin komai a waje. So ba ta taɓa barinsa ya nemi abinci ya rasa ba ko da kuwa mai sauƙi ne. Tana matuƙar ƙoƙarin yi masa kuma yana yabawa da haka. Hakan idan ya dawo a kullum tana ƙoƙarin ganin ta taya shi rage kayan jikin shi. Tun yana hana ta ma amma dole kullum ba ta barinsa hatta wanka da wasu abubuwan idan ya kama duk tana taya shi. Shi ma kuma ba laifi lokaci-lokaci yakan yi mata masajin ƙafafuwanta. Don wani sa'in yana ɗan yin kumburi kaɗan. Sai da ya kammala da cin abincin kafin ya dube ta ya ce da ita, "Umma ta kira ni." Tima na jin haka sai ta zaro idanu waje tana kallon sa. Take sai ya gane rashin gaskiyarta sai kuma ta ce, "Me ta ce maka kuma?" Shiru ya shi ma ya zuba mata idanu duk da ba wai yau ne karo na farko da Umma ke kiran shi ba. Kusan kullum sai sun yi waya da Umma, hatta ita Fatima ma suna waya dukkansu da ita. Amma yanzu kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta shiga wani yanayi da jin kiran Umma. Maimakon ya bata amsar tambayar ta a'a sai ya ce da ita, "Mara kunya. Ai na lura tun da kika samu cikin nan kika zama mara kunya. Kuma shi ne har da sanar da Umma cewa kin yi ciki ko?" Kai ta kawar gefe ta ce, "Ni fa ban ce mata ina da ciki ba." Sai ce, "To a ina ta samu labari?" Shiru ta masa tana ƙara haɗe goshinta. Sai shi ne ya ci gaba da faɗin, "Ni dai let me tell you, idan kika kuskura kika haifa min baby mara kunya ko kuma mara son makaranta, ni da ke ne." Hawaye ta fara tare da miƙewa ta shige cikin bedroom ta je ta zauna dirshan a ƙasan tiles tana zub da hawaye. Ji take ranta babu daɗi a duk lokacin da yaya ya ambaci makaranta ko kuma ya mata gugar zana da hakan. Ta so ta yi ɗin kamar yadda ya buƙata amma sam ta kasa shigar da shi cikin ranta. Domin ko kaɗan babu niyyar a zuciyarta shi ya sa ma ta haƙura. Amma a kullum addu'a take yi Allah Ubangiji ya cire masa abin a ransa shi ma ko za ta huta da mitarsa a kan hakan. Abbas ma tashi ya biyo bayanta a ɗakin ya zo ya zauna daga gabanta ya fuskance ta. Bai bi ta kan kukan nata ba illa tambayar da ya jefa mata inda ya sake faɗin, "Waye ya sanar da Umma cewa da ciki a jikinki? Ai na san ke ce kika faɗa mata." Ya ƙarasa magana tare da ɗage gira ɗaya sama. Tima kam da muryar kuka ta ce da shi, "Ni dai ba ni ba ce sai ko in Hanna." Sai ya ce, "Ita Hannan a ina ta ji labari?" Tima shiru ta kawai ta yi ƙasa da kanta wani hawaye na gangarowa. Sai shi ne ya ci gaba da faɗin, "Ai ke ba kin san tsakanin Hanna da Umma dole ne idan ta ji sai ta gaya mata. Ga shi yanzu ta ce wai dole sai dai in maida ki Abuja. Wai ba ta son ki haihu a nan." Yanayin da ya ƙarasa maganar ma kana ji ka san ransa baya son tafiyar ko kaɗan. Amma sai ta yi ƙoƙari wajen ganin ta riƙe kukan da take yi ta ce da shi, "Duk ɗaya ne ai yaya da can da nan ɗin ba wata matsala." Muryarsa da sanyi ya ce, "Kenan ke ma kin fi son can ɗin ko?" Ita ma a hankali ta ce, "A'a fa yaya ba haka ba ne." Sai ya tare ta da faɗin, "Haka ne mana. Kin fi son ki tafi ki bar ni ko tausayi na ba kya ji ko? Yanzu fa idan ba kya nan komai ma ni zan ringa yi hatta abincin ma babu wanda zai na dafa min." Bai ma ƙarasa maganar ba ta sanya kuka inda cikin kukan ta ce, "Yaya to ya zan yi ni kam? Allah ina jin tausayinka amma ai ka ga Umma ce da kanta ta nemi hakan. Ba yanda za mu yi ne shi ya sa." Hannunta ya kamo cikin nasa hannun yana murza ‘yan yatsunta cikin natsuwa ya ce, "Kawai ki ce mata ke ba yanzu za ki koma ba, in ta ji daga bakinki I'm sure za ta haƙura." Kai Tima ta jijjiga masa tare da faɗin, "Allah ni kam ba zan iya ba yaya. Umma ce fa." Shiru yayi yana kallon ta ko da wasa bai son abin da zai raba su. Sam baya son ta yi nesa da shi amma kwatsam rana tsaka Umma ke ƙoƙarin shiga tsakaninsu. Bai san yadda zai yi ba amma gaskiya yana jin tamkar haƙƙinsa za a shiga a kan hakan.
Ga shi ma tun kafin ranar ta zo ya fara shiga wani hali na damuwa. Janyo ta ya jikinsa ya share mata hawayen tare da rungumarta a jikinsa. Sannan ya ce, kukan fa na mene ne haka Zara? Ba kin ce ba kya son bari na ba? Da kai ta ba shi amsa alamar i, sai ya ci gaba da faɗin, kar ki damu kin ji, ni duk abin da kike so shi zan miki. So ki kwantar da hankalinki, ba na son kukan nan. Ko kina son baby ya yi miki dariya ya ce momsin shi cry cry ce? Kai ta jijjiga tana murmushi, sai ya ce, to oya wipe all the tears. Mijinki a koda yaushe yana tare da ke. Da haka ya rarrashe ta har ta yi shiru maganar ta wuce ba tare da sun tsayar da magana ɗaya ba. Bayan sati ɗaya, zaune yake a kan dadduma yana karatun Alƙur'ani mai girma cikin sautinsa mai daɗi, inda yake karanto Suratul Anbiya'i. Abbas kenan da hakan ya riga ya zama jinin jikinsa, a duk bayan kowace sallar asuba yakan zauna ya yi karatunsa cikin nutsuwa, inda wata rana suke yi da Fatima. Wata ran kuma shi kaɗai yake abinsa, musamman ma yanzu da baccin asuba ke yawan damunta sanadin cikin. Wajejen 5:30 na safe ne na safe yayin da Tima ta tashi ta shiga bathroom don watso ruwa a jikinta. Domin wani yanayi da take jin kanta, tunaninta ko ruwan sanyi zai ɗan sanyaya mata. Da ɗan ƙaramin towel ɗinta ta fito ɗaure a jikinta bayan ta watso ruwan ta fito. A hankali take tafiya da ɗan madaidaicin cikinta a gaba. Ya ɗan ɗago daga cikin towel ɗin sai hips ɗinta da ya ɗan ƙara buɗuwa shi ma da mazaunanta ta yanda bata isa ta yi tafiya ba sai sun motsa. Duk kuwa da ta watsa ruwa, amma ko kaɗan ba ta yi nasarar jin wani sauyi tattare da ita ba na daga cikin yanayin da take ji, sai ma abin da ya ƙaru. Ta rasa me yasa hakan yanzu, bata sani ba ko don shi baya neman ta ne yake sa ta oho. Zuwa ta yi ta zauna a gaban mirror ta yi shiru tana kallon sa ta cikin madubin. Abbas da ke faman karatunsa tamkar an ce ya ɗago, sai kuwa suka haɗa idanu ta cikin mirror ɗin. Tima sai ta lumshe ido ta yi ƙasa da kanta a hankali. Abbas kam tuni ya fahimci yanayin da take ciki da suka haɗa idanu. Dan tuni ya gama karantar ta zuwa yanzu. Ba sai ta buɗi baki ta sanar da shi yanayin da take ciki ba. Da kansa ma yake fahimta. Taƙaita karatun ya tare da rufe Ƙur'anin, ya dawo inda take ya tsuguna daga gabanta. Tare da kamo hannunta ya riƙe cikin naci yana wasa da shi. Da idanu ta bi hannun nasa sannan ta ɗago da kanta ta kalli fuskar shi. Akwai matsala ne? Ya tambaye ta idanunsu cikin na juna. Sai ta yi saurin kawar da nata idanun tare da jijjiga mai kai alamar a'a. Nufinta ta ɓoye masa damuwar da take ciki. Abbas kan murmushi ya mata tare da mai da hannunsa kan cikinta. Ya ce, baby na yana son gaida ni fa. Na ga yana ta faman ɗaga min hannu. Yanzun kam ita ma murmushin ta yi. Jin shirgin ƙaryar da ya shirga wanda abin da ke cikinta ba bai san mece ce rayuwa ba, balle ya nemi mahaifinsa. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, kowa na ƙoƙarin ganin ya faranta wa ɗan uwansa da duk wani abin da zai iya na kyautatawa. Zaman su gwanin sha'awa inda suke shimfiɗa zallar salon so da ƙauna tare da mutuntaka a tsakaninsu. Har watan Ramadan ya zo ya wuce Tima bata koma Abuja ba, duk kuwa da cewa kusan kullum Umma ba ta gajiya da masa tuni a kan dawowar tata. Amma ya kasa kai ta, sai dai kullum ya ringa ba ta tabbacin insha Allahu suna hanya. Da haka ya yi ta jan Umma har cikin Tima ya kai 8 months da kwanaki kusan 20, wanda a lokacin ne Umma ta nuna masa ɓacin ranta sosai. Bari ma da Hanna ke ƙara zuga ta a gefe, don ita ma sosai ta matsu ta ga Tima a kusa da ita. Tana mamaki ita kam wai Tima ne da ciki? Abin na ba ta dariya sosai. Ɓacin ran Umma ne ya sa shi fara tunanin kawai gara ya maida ta Abuja. Ita kanta Tima ma takan yawaita yi masa magana akan tafiyar, amma sai ya yi kamar bai ji ta ba. Da farko idan ta yi magana yana ba ta amsa da faɗin za ki je ai, amma sai na shirya tukunna. Ko kuma ya ce ina sane da batun, kar ki damu. Amma daga baya ma sai ya zamana ko ƙala baya furta mata. Ya daina tanka ta in dai akan maganar ne. Hatta Aunty Lisa na yawan tambayarsa wai yaushe za ta dawo gida. Ko can Fatakwal ɗin za su je sunan. Sai dai ya ce mata a'a kawai a taƙaice.
Da yake yanzu Lisa ma ta zama 'yar gida tun lokacin da suka fahimci cewa ita ɗin sister ɗin Bilal ce. Shi kenan sai zumuncinsu ya ƙara ƙarfi. Ko da aka yi tambayar auren Hanna kuwa, sai ya zamana date ɗin aurensu rana ɗaya aka sa. Rana ɗaya aka sa sanya Lisa da Hanna duk a watan Disamba. Ita ma Tima da ta gaji da maganar sai ta ƙyale shi ganin cewa kullum abu ɗaya suke ta maimaitawa. Sai yanzu ne ya fara yi musu shirye-shiryen tafiya ganin ya gama tunzura ran Umma. Cikin kwana 2 kuwa har sun gama komai, inda a kwana na 5 da yin wayar Umma suka jira garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Saukar su ke da wuya kuwa Umma ta ringa sauke masa buhun masifa, da ƙyar ya samu ta yi shiru. Da yake dama faɗan ba wai na zafi ba ne, kawai na haushin riƙe Timan da ya ne a can, da kuma wasa da hankalinta da ya yi ta yi a banza. Hanna kuwa abin nema ya samu, ganin ga ta ga Tima ga kuma tuƙeƙen cikinta a gaba. Sai da ta gama dariya son ranta da kwatanta irin tafiyar Timan sannan ta fara gwada ta, wai wallahi cikin kyau ya ƙare mata. Ta yi fresh skin, skin ɗinta ya ƙara yellow da sheƙi. Ta ce sai dai kin yi bambam gaskiya da bob sosai har da kama baki. Ta ce kai, wannan bebin akwai wayo wallahi. Yana son dad ɗinsa ya shana. Ta ƙara shaida dariya. Tima kam bata damu ba sai ce mata ta yi soon ke ma ai kina hanya. Zan rama ni Hanna. Hanna ta ce Allah kuwa ba batun wasa a nan. Ina ga ma shi yasa yaya ya kasa dawo da ke gida tuntuni. Irin wannan kaya haka? Kai tubarkallah. Murmushi Tima ta ce Hanna ke kam ba za ki taɓa canzawa ba. Ina jin sai ranar da Bilal ya koya miki hankali tukun. Hanna ta ce kamar yadda yaya ya koyar da ke ba. Ai na ga kin wani nutsu ne duk kin canza, ko dai kawai don ana shirin zama uwa ne. Tima sai ta ce ban sani ba Hanna, ki jira naki idan ya zo kawai sai ki bani labari. Dariya Hanna ta ce ai nawa daban ne da naki, ke ma kin sani. Yauwa ni ya batun birgimanki? Allah ya sa dai kin daina. Dan in ba haka ba yanzu kam sai dai ki koma ɗakin yaya ki ta bajewar ki ke kaɗai da wannan ƙaton cikin. Tima cewa ta yi za mu gani ai Hanna, sai ki kore ni. Murmushi kawai Hanna ta tashi ta fita jin Umma na ƙwala kiranta. Washe gari Lisa ta zo ta yi musu barka da zuwa, su Hanna sai sunkuyar da kai take yi ita a dole kunya. Sai a bayan tafiyar Lisa ne sai Tima ta yi ta tsokanar ta, wai mai kunyar iskanci. Bayan tana ganin yadda take satar kallonta idan ta juya kai. Hanna tana dariya ta ce ai dan tana ɗan kama da Bilal ne shi yasa. Tima ma dariya ta tana nuno ta ta ce mara kunyar yarinya kawai. Wato don tana kama da Bilal ne shi yasa kike satar kallonta. Hanna murmushi ta mai sauti ta ce ba za ki gane ba ne matar nan. Allah ina tsananin son Bilal fiye da yadda yaya ke son ki. Ta ƙara shaida zolaya. Tima kuwa take ta tare ta da faɗin kar ma ki fara yaudarar kanki da wannan ƙaryar. An gaya miki soyayyar yayan irin naku ne? Hanna ƙin yin magana ta yi sanadiyyar ganin Abbas tsaye a bakin ƙofa. Sai kawai ta fara ƙibƙib da idanuwa. Tima bata san me ake ciki ba ita kamar sai da ta gama faɗin me za ta faɗa. Ta miƙe sannan ta ci karo da shi a tsaye. Hanna tasowa ta ta nufi ƙofar fita dab da shi sai ta ce ina yini yaya? Da lafiya kawai ya amsa ta kamar yadda ya saba. Tima da idanu ta bi bayan Hanna har ta bar ɗaki sannan ne ta dawo da kallo kan Abbas. Sanye yake da dogon wandon jeans da armless shirt sosai kayan suka amshi jikinsa. A hankali ya tako zuwa inda take ya zo ya tsaya a kanta ba tare da yin magana ba. Tima ɗaga kai ta yi ta kalle shi, suna haɗa idanu sai ya sama da gidan shi. Tana ƙoƙarin saukar da idanunta sai ya sa hannu ɗaya ya ɗago ta. Tsaye rankwaɓowa ya rungume ta ta bayan hannunsa ya kai kan cikinta yayin da kansa ke a wuyanta. Saitin kunnenta a hankali ya furta, na ji ana gulmata. Laifin me na aikata kuma? Ba komai. Ta ce da shi ita ma cikin sanyin murya. Da gaske, da gaske yaya ba komai. Maganar ta ta yankewa ya sanadiyyar cizon da ta ji ya sakar mata a kunne sai ta ƙarasa da faɗin wayyo yaya. Ka cinye min kunne na. Murmushi ya ce da zafi ne? Kai ta ɗaga masa tana shafa kunnen tamkar za ta yi hawaye. Sai ya ce tell your sister that dafin son yaya ya zarce na kowa. Bai ma da makamanci kin ji? Shiru ta masa kawai tana jin yadda yake ƙoƙarin kai hannun shi.
Dalili? Riƙe mai hannun ta yi ta kalar tausayi tare da roƙonsa akan please ya yi haƙuri. Dalili? Ya ce da ita. Sai ta ce, ai yaya gidan Umma ne fa, kuma ka ga Hanna na iya shigowa a kowane lokaci. Shi ma ɗin ya san abin da ta faɗan gaskiya ne, amma duk da haka sai ya ƙi sakinta. Satin Abbas ɗaya Abuja sannan ya koma Rivers. Ranar da ya koma kuwa a ranar Tima ta bar ɗakinsa ta koma na Hanna bisa umarnin Umma. Sosai Tima ke jin kewarsa musamman lokacin da ta zo bacci. Dan ta saba bacci a jikinsa, yanzu kuwa sai take jin ta wani iri. In ba ma maganar da Hannan ta yi mata akan birgima ba, ai ita tuni ta mance da cewar tana yi. Don kullum yadda ta kwanta a jikinsa a hakan take tashi. Ba ta ganin ta canza wuri saboda baya raba jikinsa da nata har gari ya waye. So ta ina za ta samu damar yin birgima a hakan? Yau da gobe kuwa ya sa har ta saba da bacci a natse. Especially ma idan tana jikinsa, don ko faɗa suka yi da shi kuwa wannan yanayin baccin nasa baya taɓa canzawa. Ko ta ƙi ma dole sai ta haƙura saboda ba barinta zai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.